Kashi na 23, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Dare ya sala a lokacin da kowane bawa yake bacci cikin salama, baka jin ƙarin komai sai na kukan tsuntsaye, amma a wannan dare gaba ɗaya zuciyoyi da dama sun kasa rintsawa yayin da kowa yake ta saka da warwara a cikin ransa. Reyes ba komai ba ne cikin ran shi sai na tunanin Afra wacce gobe za a ɗaura musu aure. Yana tunanin wani irin rayuwa za su yi, musamman yadda yake shirin yin auren domin wulaƙanta ta, ya nuna mata kuskurenta, tabbas sai ya nuna mata shi ya fi ƙarfin ta kira shi direba. Lamshe ido yayi tare da faɗin, ita bata ga irin haɗuwan da na yi ba har take kira na direba, wani irin ido gare ta, ko dai tana da matsalan ido ne? Haka ya ta jero ma kanshi tambayoyin wanda ba shi da amsar su. Lokaci ɗaya buɗe idon nashi tare da furzar da iska mai zafi, sai juyi yake akan makekin gadon ɗakin shi, amma ya kasa bacci gaba ɗaya. Lokaci ɗaya tashi ya zauna yana wani irin murmushi tare da ganin dare ya yi mishi nisa, domin burin shi ya ga gari ya waye domin ya ga an ɗaura auren, ya ga yadda za ta kasance. Duk da wani gefe na zuciyar shi na fargaban auren da zai yi tare da kuma gargaɗin shi akan kar ya yi auren tunda ba wai son ta yake ba. Sai dai kuma ya fi karkata akan ya aure ta, in ya mata abin da yake buƙata sai ya rabu da ita. Wani irin dariya ya saki tare da faɗin, "Yes, dole in hayu da ita, za ta hayu da wanda ta kira direba." David Muhammad kenan, shi kan babu komai a ransa sai farin ciki wanda ya haddasa masa rashin bacci. Sai juyi yake yana murna tare da faɗin, wai yau ni ne musulmi, lallai Allah abun godiya. Tabbas gaskiya gaskiya ce komai daɗewa. Sai dai abu ɗaya da yake tunawa shine yadda zai kaya da dad ɗin shi idan ya ji wai yau shi musulmi ne. Ya tabbata a ranar ba ƙaramin tashin hankali zai biyo baya ba, inda ma zai tsaya a tashin hankali to da ya fi kowa murna, amma ya san dole zai haɗu da a lot of challenges, wato ƙalubale, duba da yadda mahaifin shi yake a cikin addinin da ya bari. Ido ya lumshe tare da faɗin, ko mai zai faru zan jure, ko da kuwa hakan zai yi barazana da rayuwata zan jure, domin kuwa na riga na gane addinin Musulunci shine haske kuma gaskiya. Ta gefe ɗaya kuma yana farin cikin zai samu Afra, tabbas ya fi kowane namiji sa'a samun mace kamar Afra a rayuwarsa, ba ƙaramin nasara ba ne sosai. Ya ƙosa gobe ya je ga danginta, duk da zuciyar shi bai kwanta da yin tafiyar ba domin yana ganin kamar ba za a bashi ita ba, ya dai yanke kuma dai miye za su, kuma yana fatan samun nasara. Ta gefen uwar gayyar kuma, wato Fatima Afra, gaba ɗaya a zaune take akan gadon ɗakin hotel ɗin, ta kasa bacci tun Aisha na tambaya lafiya bata kwanta ba har ta gaji ta barta yi bacci abinta. Afra na nan zaune bini bini ta kalli agogon wayar ta daga ƙarfe nawa, a duba wanda ta yi na ƙarshe ta ga 2 saura mintuna, ɗan tsaki ta ja tare da faɗin, "Kai, yau dare baya sauri." Tashi ta inda ta nufi toilet ta yi alwala, ta zo ta fara sallah, sai da ta yi raka'a 10 sannan ta fara addu'a sosai, inda take addu'a kuma duk akan Allah ya mallaka mata David ne, wato Muhammad. Ta daɗe tana addu'a tare da nema mishi tsari da kuma dauriya akan komai kafin ta kwanta a wajen. Ba da daɗe ba bacci awon gaba da ita a wajen. Ta gefen Mas'ud kuwa shi ma dai juyi yake ta yi akan gadon, gaba ɗaya wannan dare ji yake yayi mishi tsawo. Tabbas yau yana cikin farin ciki domin ya ga yariyar da yake burin gani, wacce saboda tunanin ta hanyar da zai ganta ya shiga wani irin hali. Tabbas yana cikin farin ciki, burin shi a yanzu shine ya nemi afuwarta da na iyayenta sannan ya nemi aurenta. Ba zai taɓa samun salama ba a yanda yake ji cikin ran shi ba har sai ya aure ta. Wani irin son Afra ɗin ne yake fuskan shi, bai taɓa jin son wata mace ba kamar yadda yake jin son Afra a cikin ran shi ba. Ko matar shi da ya aura baya tunanin ya mata irin wannan son, wacce a lokacin aurenta aka yi rigima sosai kafin ya aure ta, domin a lokacin tana da wanda take so, shi kuma da ya ganta sai ya je wajen mahaifinta. Hakan da yayi ya sa mahaifinta ya gane ɗan gidan mutunci ne har ya bashi izinin ya turo manya. Bari mu koma baya kaɗan. Safina 'yar asalin garin Maiduguri ce, tana da masifaffen kishin tsiya, ko da yake zan iya cewa abin a jinin su yake domin matan Kanuri suna da kishi sosai. Tunda ta taso da mutum ɗaya take soyayya, wato Aminu, tun suna secondary school suke soyayya, sai dai shi ya fita da aji biyu. Sai dai duk wannan soyayyar babu wanda ya san da ita a gidansu Safina, domin mahaifinta ba shi da burin aurar da su da wuri, yana faɗa musu kada su kawo zancen aure har sai sun kammala jami'a tukunna, domin ya sha faɗa musu yana da burin su yi karatu. Bayan ta kammala secondary school aka yi transfer ɗin mahaifinta zuwa Kaduna, inda ya fara aiki a can. Hankalin Aminu ya tashi, amma ta nuna mishi kar ya damu, ita tashi ce, har yake faɗin ko ya turo ne. Ta ce ya ɗan dakata, ko ya turo ai babu wani amfani tunda baya ƙasar, yana can Amurka yana karatu, kuma har ya dawo ita bata kammala ba, inda ta ce ya bari idan ya dawo ƙasar sai su san abin yi. A lokacin ta samu admission a Kaduna State University, wato KASU. Mas'ud ɗan gata ne wajen iyayensa, sun bashi ilimin addini da na boko.
Suna zaune a unguwar Rimi, yana da burin siyasa tun yana ƙanƙani. Sai yasa ya taso da son mutane ga kyauta. Ya fara ganin Safina ne a Dalema lokacin ya raka friend ɗin shi siyan shisha pot. A lokacin da ya ganta gaba ɗaya ta tafi, inda ya ce su bi bayanta har gidansu. Suka bi ta inda suka tambayi mai gadi, ya ce eh, nan gidan take. Shine ya faɗa mishi sunanta da komai nata tare da tambayar irin halin mahaifinta. Duk mai gadi bai ɓoye komai ba. Aiko bayan kwana 5 Mas'ud ya zo direct wajen dad ɗinta akan yana son ta. Hakan da ya yi sai dad ɗin Safina ya ji yaron ya burge shi da irin kamalan shi, inda nan take ya amince ya kuma buƙaci ya turo iyayen shi. Lokacin da Safina ta ji wannan labarin sai da ta yi ƙaramin hauka, amma duk a banza, domin mahaifinta ya ce ba za ta maida shi ƙaramin mutum ba. Inda ta ce tana da wanda take so, ya ce mai yasa bata faɗa ba tuntuni? Ta ce saboda ta ga baya burin su yi aure sai sun kammala karatu. Haka dai ya nuna mata ta yi haƙuri, ya mata zaɓi. Safina gaba ɗaya ta dawo ba ta magana da kowa a gidan, har ta abinci ba ta ci, sai mahaifiyarta ta yi da ƙyar, shi ma ba sosai ba. Haka dai har aka ɗaura aure. Ko da Aminu ya ji wannan labarin kasa zama yi, Najeriya ya dawo. Kusan dai in ce muku karatun da bai ƙarasa ba kenan, domin bai taɓa zata za a raba shi da Safina ba, sai gashi an raba su lokacin da bai yi tsammani ba. Ko da Aminu ya ji wannan labarin kasa zama yi Ko da Aminu ya ji wannan labarin kasa zama yi, gida Najeriya ya dawo. Kusan dai in ce muku karatun da bai karasa ba kenan, domin bai taɓa zata za a raba shi da Safina ba, sai gashi an raba su lokacin da bai yi tsammani ba. Ita kam Safina har gobe ba ta ƙaunar Mas'ud, ko haihuwar da ta yi da shi ya yi mata da ƙarfi ne, inda rabo ya shiga kuma na 'yan biyu, duk da ta sha yin ƙoƙarin zubar da cikin amma ya ƙi fita. Ita kam Safina har gobe ba ta ƙaunar Mas'ud, ko haihuwar da ta yi da shi ya yi mata da ƙarfi ne, inda rabo ya shiga kuma na 'yan biyu, duk da ta sha yin ƙoƙarin zubar da cikin amma ya ƙi fita. Dole ta haƙura, kuma ta sha faɗa ma Mas'ud kullum cewa in ta samu dama za ta iya kashe shi domin ba ta ƙaunar shi, saboda tsanan ta yi mishi abin har yaran shi ya shafa, ko kallo ba su ishe ta ba, domin ta ga yanda yake son yaran kuma ta san akan su za ta huce haushinta akan shi. Duk da komai ta yi ya cuce ta. Ganin irin ƙiyayyar da take mai, gashi yana son ta baya son rabuwa da ita. Ya sha faman zai ƙara aure ta mishi hauka ya daina, domin yana son ta baya kuma son fushinta. Haka dai suke zama har ya fito takarar ciyaman ya ci, daga nan ya nemi majalisar tarayya ya haye. Rabon shi da wani abu ya shiga tsakanin shi da Safina har ya manta. Gashi shi baya neman mata, haka dai yake ta azumi, sai kuma siyasa da ya saka ya aikata babban laifi wanda yake da na sani har gobe. Aminu kam har yanzu bai yi aure ba, domin tunda bai samu Safina ba gani yake gwara ya zauna babu aure, domin a cewar shi ba zai taba ganin kamar Safina ba. Wannan kenan, bari mu koma kan labari. Washe gari David tunda ya tashi yayi sallar asuba, duk da ba wani iyawa yayi ba, yana dai ƙoƙari ne domin ba wai ya san wani abu akan addini ba, yana dai da burin ya koya domin yana son nan da lokaci kaɗan ya san komai na addini. Wanka ya sa wata riga da wando da shadda fari tare da saka bakin hula da wani shegen agogo mai kyau. Kana ganin kayan da ya sa ka san sabo ne, ma'ana yau ya fara sawa. Kayan sai kyalli yake, ya ƙara fito mishi da kamala, ya yi kyau sosai, zaka rantse tun asalin shi a tsatson musulunci ya fito. Wani irin walƙiya fuskar shi take da kwarjini sosai. Kai tsaye ɗaukan kiɗin motar shi ya fita, kai tsaye bai tsaya ko ina ba sai hotel ɗin da Afra take, inda ya nufi ɗakin da take ya musu knocking. Aisha ce ta tashi ta buɗe ƙofar, shigowa yayi inda Aisha ta bi shi da ido tana kallon shigan da yayi, yanda ya mishi kyau, tare da furta "Allahu Akbar". A hankali ta furta mishi kalman gaisuwa, ya amsa cikin girmamawa tare da faɗin "Ina Afra?" Ta ce ta ɗan fita, yanzu za ta shigo. Ya ce "What? Ina ta je? Mai yasa zaki bari ta Aisha bayan kin san rayuwarta na cikin hatsari? Oh my God!" Dialing ɗin wayar ta ya fara yi, amma sai suka ji ringing ɗin wayar akan gadon ɗakin. Aisha ta ce kaga bata fita da wayar ba ashe. Wani irin tsaki mara sauti tare da fara sintiri na faɗin "Me yasa ta fita without telling me? Why? If anything happened to her, I will never ever forget myself." Ma'ana idan wani abu ya faru da ita ba zan taɓa yafe ma kaina ba. Afra ce zaune a cikin ɗakin shi a takure, jikinta sanye da hijab. Mas'ud ya kalle ta tare da faɗin "Ki haƙuri akan matsa miki da na yi, ina son ganin ki. Dan Allah ba tare da tunanin komai ba ina son ki faɗa min ki yar wani gari ce." Jin ta yi shiru ba ta yi magana ba ya sa shi faɗin "Dan Allah na ce akwai wani muhimmin abu da nake son faɗa miki." Afra sauke ajiyar zuciya ta yi, sannan ta fara bashi labarin garinta. Tana bashi yana mata tambaya, ciki har da cewa ta san wata Hajiya Fatima, inda ya mata kwatancenta domin ya ji ta faɗi garinsu inda kuma Hajiya Fatima take, domin sananna ce. Nan ta ce "Eh, yayar mahaifina ce." Mas'ud ya murmushi tare da faɗin "Haba, sai yasa na ga kama, kuma tunda kika faɗi sunan mahaifinki da na mahaifin shi, na yi tunanin cewa kuna da dangantaka da ita tunda ita ma haka ne." Dan shiru yayi yana Kallonta wani irin santa yana fuskar shi, a hankali ya fara magana, "Afra, ina son ki sani, ki ɗauki abin da zan faɗa miki a matsayin ƙaddara, sannan wallahi na yi nadama matuƙa akan abin da ya faru." Ƙaran wayan shi yasa yi shiru tare da dubawa, na ga ya ɗauka yana faɗin, "Barka dai." Ɗan shiru yayi yana faɗin, "Kano kuma? Okay, to shikenan, zan shigo insha Allah, an jima kaɗan zan taso." Bayan ya ajiye wayar, Afra ta tashi zumbur ta miƙe tana faɗin, "Please, ina sauri, mu yi magana a waya domin ni ma tafiya ne a gabana, za ni Kano." Ya ce, "To Afra, ki bari mu je tare mana tunda ni ma can zani." Ta ce, "A'a, na gode, ba ni ɗaya zani ba." Murmushi tare da faɗin, "Okay, ina zuwa." Wardrobe ɗin ɗakin ya buɗe ya ɗauko kuɗi naira dubu dubu bandar ɗaya, 100,000 kenan, ya miƙa mata tare da faɗin, "Gashi ki kuɗin mota." Kai ta girgiza mishi tare da faɗin, "Ka bar shi, na gode, bana buƙata." Ya ce, "Afra, shaiɗan ke mai da hannun kyauta baya." Amsa ta yi tare da faɗin, "Na gode." Har ta kai bakin ƙofa ya kira sunanta cikin wata irin murya tare da faɗin, "Dan Allah kafin ki tafi ki amsa min tambaya ta guda ɗaya." A hankali ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Mai kike yi a hotel bayan kina school?" Ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta waigo ba ta ce, "Ni da ƙawata ne, akwai matsalan da ya faru ne wanda sirri na ne, bana buƙatar kowa ya ji, amma ina son ka sani kar ka zarge ni akan abin da zuciyarka take ƙoƙarin faɗa maka." Tana gama faɗin haka ta yi gaba abinta, tana buɗe ƙofar carab akan idan David da ya fito yana son neman ta. To masu sauraron mu, wannan za mu daka, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Afra nan, ga David nan ya ganta ta fito daga cikin wani ɗaki a cikin hotel ɗin. Shin ya za ta kaya tsakanin su? Sannan kuma ga Mas'ud wanda yake ƙoƙarin ya shiga rayuwar Afra, sannan kuma ga shi yau ake ƙoƙarin ɗaura auren Afra. Shin wannan abin ya za ta kaya? Masu sauraro, muna buƙatar comment ɗinku sosai akan wannan al'amari. Shin wa kuke ganin ya fi cancanta da ya ɗauki Afra?